Shafin BBC Hausa sun yi wata tattaunawa ta musamman da shahararren mawaƙin zamani na Hausa, wato Ali Jibril, wanda aka fi sani da Namenj.
Da ke na saba.
Namenj dai shine mawaƙin da ya rera wata waƙar soyayya da ta zagaye gari sosai, wadda ake cewa da ma da ke na fara haɗuwa da na ya aure tuntuni, inda ya gayyaci Hamisu Breaker a cikin waƙar.
Zuciya kai ta ɗauka.
Yanzu kuma ga yadda wannan tattaunawa ta musamman ta kasance tare da mawaƙi Namenj.
Baby ina kwana, baby ina gajiya, shin kin tashi lafiya? Manjo an haife shi a Ibadan, amma kakannin shi 'yan asalin arewa, daga arewa suke. Na wajen uba daga Kwantagora yake, na wajen uwa kuma daga Kano. Eh to, na fara waƙa tun ina ganin ɗan shekara 20 da wani abu na fara waƙa. So as in officially dai na fara waƙa 2015. Na yi wata waƙa ana ce mata Oriente. Waƙa wani ce sai na canja ta zuwa Hausa. Wani ana ce mishi Adekunle Gold, sai na mai da shi zuwa Hausa version. So daga nan na fara. So waƙa ta ta farko ita ce Har Abada, wanda na yi featuring ɗin wani guy ana ce mishi Ziriums. Wallahi tallahi da ke na saba, wallahi tallahi ban san Musa ba. Da ni da ke. Eh to, ni gaskiya ni zan yi waƙa yana akwai dalili in zan rubuta waƙa. Most especially in zan rubuta waƙa, na ma fi rubuta waƙa in ina cikin soyayya, irin tsundum ainihin soyayya. A lokacin nake samun idea abin da zan rubuta. Zan saboda ina rubuta waƙa ne kaman abin ya shafe ni, irin kamar ni abin ya shafa. So duk zaka rubuta waƙa in zaka yi shi kaman something relatable, kaman abin ya shafe ka, waƙar za ta duk wanda ya ji shi ma idan abin ya faru da shi zai iya relate da wannan waƙar. So ni haka nake rubuta waƙa. Ni dai ina yin waƙa, akwai abin da na kira salon waƙa na Urban Hausa Music. Urban Hausa Music shine kaman za ka yi waƙa ne contemporary, kaman abin da ke faruwa, salon zamani na yanzu, kaman Afro. Kaga yanzu Africa, in an zo Africa yanzu, duk wanda yake ƙasar waje ya zo Africa, abin da ya sani shine Afrobeat. So wannan Afrobeat ɗin nan ba, there is no, babu wannan Afrobeat in Hausa. Irin wanda za ka sa irin kiɗan irin su irin international recognized kiɗa haka, wanda za ka amfani da ka sa yaren Hausa a ciki. So ina son na fito da wannan su ma, saboda irin wa'annan kiɗan shine za ga ana samun irin su awards, Grammy Awards, Turawa ma za su yi recognizing ɗinka. Yanzu ka duba ma Larabawa su ma yanzu da India su ma yanzu they are using contemporary beats and everything. Even though suna ɗan mixing ɗin shi da Hausa, in suna ɗan mixing ɗin shi da yaren su, su ɗan sa ɗan Turanci kaɗan. Wani sa'in ma ba su amfani da a Turancin, amma ana amfani da irin contemporary beats, contemporary instrumentals ake amfani da shi. To waƙoƙin soyayya waƙa ce, waƙoƙi ne wanda yake saurin shiga zukatan mutane. So waƙa ce wanda waƙoƙi ne wanda za ka iya amfani da su ka ji mutane su so ka da wuri, su gane ma ko kai waye. So maybe idan nan gaba in ka gama irin wannan waƙoƙin, irin ka zama wani babba haka, aka iya ɗan waƙoƙi irin na Islamic song haka, irin wasu shine. Abin da ya sa na ce haka, a dama da ita na fara haɗuwa a cikin soyayya ne muka haɗu, muka na yi wannan waƙa. Kuma wannan waƙar ta dama ina ganin na rubuta ta, mun buga ta ma ina ganin zai kai shekara ɗaya kenan. So a wannan lokacin I was in love, as in 100% in love, but Allah dai bai yi ba kawai dai. Yanzu dai ba ma tare. Irin kulawar da take bani da soyayyar da take bani da kuma fahimtar juna da muka yi, sai na gama duk wanda ma muka ɗan yi soyayya da su a baya duk ba sa mun wannan abun. Shi sa na ce mata kai dama da ke ma na fara haɗuwa ma. Na yi aure tuntuni. Da duk wanda ma nake musu magana a baya dai ina musu magana cewa aurenki nake son ne, sai ba sa ɗaukan abun very serious. Amma ita ta ɗauki abun very serious. Kalaman da muka sharing tare da ita, na fahimce su, mun gamsu da juna.
Eh to, sirrin waƙoƙina shine ina son duk a waƙar da zan rubuta, ina rubuta ta ne kamar ba zan rubuta wata waƙa ba. Kamar ita ce waƙata ta ƙarshe. Don ina kwantar da hankalina in rubuta, sai in tunanin abin da ya kamata na faɗa, abin da bai kamata na faɗa ba, sai in sa ta a waƙa. Abin da nake yi kenan kawai. So waƙoƙin da na yi dai yanzu gaskiya wanda dai mutane suka san su har da covers ɗin da na yi, ina ga za su iya kaiwa 25 haka. To bakandamiyata ita ce Dama ɗin nan. Inda na fara ma sanin cewa na iya waƙa, nake ma son na yi waƙa shine daga akwai wani littafi ana ce mishi Diwani. Saboda a makarantar mu ma ana koya mana diwani, makarantar Shehu Ahmad Fatai. Kuma a inda nake ma a Maiduguri, gidan Fityanul Islam nake. So duk wani irin kamar an yi suna ko maulidi ko haihuwa, a suna, maulidi ko biki haka, akwai wanda suke kira sai su kira mu. Saboda wannan wajen Fitiyanu ɗin akwai wanda suke yin diwani, sai Allah ya sa aka ajiye ni a wannan gidan. To in za a je a yi diwani sai a kira mu, ni kuma sai na bi su lokacin ina da keke. Wani sai in bi su, sai in je hankali a hankali dai ana yi har ni ma na zo na iya diwani. So daga nan ne ina yin diwani, in aka zo za a yi diwani ni ma sai na bi su. Wani sa'in sai in zauna ina diwani na in zauna in dinga yi. So kaga diwani kaman irin waƙa ce. So daga nan ne ni ma na samu wannan ainihin idea cewa kai, I need to start writing songs. Abin da ya fi baƙanta min rai shine tambayar da ake mun, kai musulmi ne? Gaskiya wannan tambayar nan tana mugun damuna kamar an soka min wuƙa ne a ƙirji. Gaskiya ni musulmi ne, kuma a cikin 'yan uwana duka, uwa ta wajen uwa da ta wajen uba, babu wanda ba musulmi ba. Dan gaya muku ma ni secondary school ina da na gama ma a Maiduguri na gama secondary school. Wata secondary school ana ce mata a Thanawiyatu Sheikh Ahmad Abdul Fatai, makarantar Shehu Ahmad Abdul Fatai. Kuma na san da yawa ba wanda bai san Shehu Ahmad Abdul Fatai da yake Maiduguri ba. To ana ganin kaman tunda na ce daga Ibadan nake, da yawa kuma wa'ansu Hausawan mu wa'ansu suna tsammanin duk wanda ya zo, duk wanda ma ba Bahaushe, ba Bahaushen da yake arewa ba, ba ma wani Bahaushe ba ne ba. Haka wa'ansu ke tunani. Kuma wa'ansu ba su taɓa tunanin cewa akwai a'a yanda akwai Hausawa a Saudiya wanda ake kiransu Takari, haka akwai Hausawa a Ibadan da Lagos da Shagamu. Wannan kuma irin iyayensu tun ainihin da wa'ansu goro suka zo, business ɗin goro ne ya kai su, wa'ansu suka yi deciding su zauna ma a wannan garurukan. Gaskiya inda nake son na fara zuwa shine Madina. Ina son na je aikin hajji. Ina son je, ina son ina da kabarin Annabi gangan. Ina son je in kai gaisuwa, shine ainihin abin da nake son na yi.